So, amanar so.
Kai, alhamdulillah, iko sai Allah.
Masha Allah.
Wato duk wanda Allah ya ba ikon har yi addu'a ya miƙa al'amuransa ga Allah, to insha Allah Allah zai karɓa masa.
Karɓi mana.
Ba zan sha ba, domin muddin na sha wannan sigarin, wallahi tamkar na saba alƙawarin da na ɗauko wa Zulaihat ne.
Sigarin kawai? Sigarin kawai? To wai ka ɗauka yanzu akwai mace mai alƙawari? Da akan wata mace za ka zubar da duk makaman da ka ɗauka?
Kaga kuwa din da mutum ajizi ne, za ka iya ɗan jin wani abu a cikin zuciyarka game da shi.
Umma, duk sanda ya mun laifi ƙara sansa nake yi, saboda ina jin tausayinsa. Kuma tausayi yana kusa da soyayya.
Dan Allah ka taimaka ka taimake ni, wallahi ban san kowa ba.
To gidan wa kake nema?
Sunan yawa Alhaji wai wani wai ko Alhaji Rabi Ali mai katifa.
Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa. To yayi, amma dai da fatan ba irin na ƙawarki zaki ba. Ki je birni ke ma ki zaman ki.
A'a, ni idan na je, da zarar na samu abin da nake so, zan dawo. Asabe, kin ga dai ke ƙanwata ce. Duk duniya bani da wanda ifi ke, kuma ba wanda zan iya zama in gaya wa damuwata in ba ke ba. Ina da damuwar da take damuna a raina. Shi yasa na zaɓa in gaya miki saboda na san za ki iya rufa min asiri.
To, me wannan da ba kya so a sani gida a gida kika zaɓi ki gaya min?
Ina so zan tafi birni.
Me za ki je ki yi a birni?
Saboda na samu aiki, amma ba na son kowa a garin nan ya sani. Baba ne ya samo min aikin nan da kansa. Kuma ya gaya min kafin ya dawo, ni in tafi, saboda ya gaya min inda zan je a Kano.
Yanzu to yaushe za ki tafi?
Yau yau ɗin nan nake so na tafi. To akwai 'yan kayayyaki na a gida da nake so idan kin shiga ki ɗauko min. Kuma bana so kowa ya san kin ɗauko, saboda akwai waɗanda bana so ki gani su gani. Ko baba bana so ta san cewar kin ɗauko kayan.
To, anya ko wannan magana akwai ƙanshin gaskiya a cikinta? Da har ba kya so mahaifiyar baba ta sani?
Ba za ki gane ba, ke dai kawai na ce ki min abin da na ce ki min. In kuma ke ma ba za ki iya tallafa min ba, na samu sassauci shi kenan.
Haba yaya, ta ya za a yi na ƙi taimaka miki? Yanzu to shi kenan, ina kike so ina ɗebo kayan da ka miki?
Kawai ina nan gurin a zaune, saboda bana so kowa ya gani.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau baka dai.
Na gaji.
Lafiya alhamdulillah. Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa.
Kai ne Alhaji Rabiu mai katifa?
A'a. Alhaji Ali dai. Ni sunana Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa.
Na'am na'am, masha Allah. Eh, shi nake nema ƙwarai kuwa. Da Allah to wato ni baƙo ne. Kuma na yi tattaki ne takanas tun daga ƙauye. Na zo ina neman taimako ne wajenka.
To ba damuwa, ba zai gagara ba insha Allah, amma dai gaskiya yanzu ina da uzuri. Gaskiya zan yi doguwar tafiya ne, amma dai insha Allah zan dawo tunda nan nake. A duk wanda ka tambaya zai nuna maka office ɗina yana sama, hawa na ƙarshe number 4. In ya so na da abin da kake da buƙata ka zo za mu yi magana da kai insha Allah. In dai bai gagara ba zan baka gudunmawa bi iznillah.
Eh, ni ba damuwa, in Allah da zan iya jira.
To Allah ya taimaka. Nagode. Assalamu alaikum.
Insha Allah. Nagode. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Haba Zaidu, ba a san namiji da kuka ba fa. Kai da kake jarumi, me yake faruwa?
Virus, kuka bai kama ka ba ne. Wallahi bai kama ka ba.
Kai da kake shirin barin mu, me kuma ya kawo ka nan gurin?
Ina cikin damuwa, Virus. Wanda kuke ganin shine gata na, wallahi ba gata na ba ne. Ina san ba ni da wani gata. Ni ne kuma baya a cikin gidan. Wallahi ba sa ƙaunata.
Zaidu, Zaidu, karka ce haka. Kai ne kuma cikakken gata. Domin inda ina da gata irin naka, da baka ganni a haka ba. Kaga fa, sigari fa nake sha. Kuma idan na sha har ta ƙare ba wanda zai zo min magana domin na daina.
Shi yaya Alin da kuke cewa shine gata na. Gashi nan yanzu sanadiyarsa annabi Zulaiha an rasa. Zulaiha ta ɓata. Kuma na san wallahi shine sila. Amma wannan karan wallahi ba zan ƙyale shi ba. Da hannuna da kaina zan ɗauki mataki a kansa. Ba wani zan sa ɗaukan min mataki ba. Ni ne zan ɗauki mataki da kaina da hannuna.
Kaga Zaidu, ka bi abin nan a hankali. Mutumin nan ya fi ka kuɗi, ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka komai duniya. Don haka ka bi abin nan a hankali. Kuma hatta mahaifiyar kuma ta fi jin maganarsa.
Good. Kai ma ka san haka ko? Kai ma ka san haka ko, Virus? Na sani kuma kun sani. Wallahi ina zargin ta kamar ba ita ta haife ni ba. Saboda idan da ita ta haife ni ba za ta dinga nuna min bambancin da take nuna min ba. Ba ta ƙaunata. Zan je in same ta. Zan tambaye ta a ina ta tsinto ni kuma ta gaya min wace ce mahaifiyata. Yau zan je na same ta, Virus. Sai ta gaya min waye mahaifina, a ina ta tsinto ni. Tabbas sai ta gaya min.
Ka yi haƙuri.
Baiwar Allah, da Allah tambaya nake.
La Alhaji, kai ne? Yau ma ka sake zuwa garin namu? Ina yini?
Lafiya lau. Ashe kin gane ni.
Na gane ka.
Allah sarki. Do Allah, gidan su ƙawarki Zulaiha. To na taho na kasa gane hanyar, na ga hanyar ta ɗan rarrabu saboda kin ga lokacin da na zo wancan karan akwai shuka da dai ɗan sauransu ɗan kwanar da muka yi baya, yanzu kuma na ga hanyoyin da sun rarrabu, nake so da Allah a kwatanta min hanya mafi sauƙi da za ta kai ni gidan.
Eh to ai Zulaihan tana birni bata dawo ba.
Ha? Bata dawo nan garin ba?
Bata dawo ba.
To mun yi tsammanin cewa ko nan ɗin ta taho ne. To ina ganin abin da za a yi, da Allah ɗan taimaka nuna min da hanyar na je gidan, in ya so sai na yi magana da su mahaifanta sai na ji yaya ake ciki.
Gidan nasu ba kowa.
Sun je unguwa ne? To gidan da suka tafi ki gaya min mana.
An yi musu rasuwa a birni ne sun tafi. Dan ina tunanin Zulaihat ɗin ma can ta je.
To kin san gidan da suka tafi a birni ɗin wace unguwa ne? Ki kwatanta min in ya so alabashi in na koma sai na samu na je?
Eh, na san gidan.
To da Allah kwatanta min saboda idan na koma sai na je can kawai.
To ai ni dama birnin zan je.
Ke ma?
Birnin zan je.
Can inda aka yi rasuwar ko kuwa?
Eh.
To ya za a yi kenan? Ba za ki iya kwatanta min ba?
To ai ni dama birnin zan je.
To yanzu ki je ki gaya mu je gidanku sai ki gaya wa mutanen gidanku in ya so alabashi sai mu san yadda za a yi sai mu tafi.
To ai na riga na yi sallama da su, ga kayana ma a hannu.
Ba matsala.
Ba wata matsala, dama ai ni ma na ce can zan je.
Shikenan, to shigo mu je sai ki raka ni.
Jibo, Jibo, Jibo. Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya ya gida.
Lafiya. Dan Allah ko ka san tashar da yayata Laure ta hau mota ta tafi Kano?
To ai ni ba ni da ma labari.
Kamar ya? Ta yi ƙarya, ta yi magana ne da baba ta ce, ta mun magana ta ce wai baba ne ya samar mata aiki a can. Kuma shi yanzu ya ce sam bai san da zancen ba. Yanzu hankalin kowa ya tashi a gida, ana ta neman ta ba a san inda ta tafi ba. Tunda kaga kai abokin Ilu ne kuma kuna tare ko da yaushe, shi yasa na yi tunanin ko ka san inda ta yi.
Ƙwarai kuwa, don ko ni gaskiya haka ta gaya min. To amma in dai haka ne, lallai Laure Ilu ta bi.
Ilu kuma?
Ƙwarai kuwa. Amma gaskiya ta yi ganganci domin shi kanshi Ilun wa ya san inda ya tafi.
Yanzu shikenan baka san inda ya ba? Bari na sake to duba wata hanyar ko zan samu.
To, Allah ya sa.
Amin. Na gode.
Ikon Allah. Baba, ina ka samu mota?
Ba fa ita bace.
Hajiya, ina yini? Dan Allah dan Annabi Hajiya ki min rai ku banna a gidan nan.
Baba, a ina kuma ka samo wannan?
Umma, na je garin su Zulaiha neman ta. Ina ta fafutuka hanya ta ɓace min. Sai na ga yarinyar nan ta taho. Nake tambaye ta do Allah ta ina zan bi in je in shiga gidansu. To ita dama na taɓa ganin ta lokacin da na je ɗauko ita Zulaiha ɗin. Ƙawarta ce. Sai take gaya min cewa wai rasuwa aka yi a gidan su Zulaiha ma gabaki ɗayansu. Duka ma ba sa nan. Ƙarshe ma ta ce da ni wai ita ma Zulaihan tana kyautata zaton cewa can ta tafi. Shi sa na ɗauko ta na ce da ita iyayenta sun sani mu je a sallama da sauransu, dai ta nuna min kawai ta riga ta sallama kowa. Shi sa na ɗauko ta na taho da ita. Tun da muka zo garin nan tun gari da haske mu je nan ta ce bata gane ba ba nan ba ne. Mu je can mu ta ce ba nan ba ne. Ga garin nan da gosulo. A haka a haka har sai da dare yi. Gashi har wannan lokacin, to yanzu ya zan yi mata? Gashi abubuwa sun ƙwace bai sai daga baya dai na gane cewa gaskiya ƙarya take yi. Ba gaskiya ba ne abin da take faɗa. To shi sa nace gwara dai in fara zuwa gida kada na yanke hukunci ba tare da na sanar da Umma ba.
Iko sai Allah. Inda irin da ne ai sai a ce yar madaba ce. To haka kawai ka haɗu da yarinya ko da ita ka ce ka taɓa ganin ta a ƙauyen ko? Shikenan kai ka zama baban 'yan mata. Ka ɗauko waccan yanzu ka kuma zuwa neman waccan ɗin, wannan kuma ta ɗafare maka. Ca eja.
Ruwan makale mata mammanne mata.
Umma, sai dai a kula ta sosai. Ni ba ni da zaɓi sai abin da kika ce.
To, ikon Allah. Ka ƙyale ta kawai zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai in san yadda za a mai da ita can.
A Hajiya, dan Allah dan Annabi ku bar ni a nan ki min rai. Wallahi ko kullum bulala goma goma za a min zan zauna a nan.
Shikenan, babu wani abu. Ai taimakonka da kyautatawarka da iya mu'amalarka dole ne duk wanda ya haɗu da kai ya so ya zauna tare da kai. Babu matsala, za mu zauna da ita mu ga abin da hali zai yi. Insha Allahu ba abin da zai cutar da kai.
Shikenan, Allah ya tsare. Allah ya samu dace. Bari in koma wajena. Assalamu alaikum.
Na gode.
Amanar so akan damƙa.
Kin sha rana hanyar ƙauye ko? Za a zuba miki ruwa.
Na sha a gida.
Danginta dariya daban haushi.
To, Abin kike so kenan.
Amanar so, amanar so, amanar so.
Masu iya magana na cewa hali abokin tafiya, to sai dai halin iri-iri ne. Halin mutum jarinsa, mai hali baya fasa halinsa.
Ba abincin ne bukatata ba, wani ke ce bukatata.
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Ya zaki min haka?
Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Wato ina zaune da ke kina cin amana ta ban sani ba.
Me kuma ya sake faruwa?
Farar takarda ta kashe ido. Sai ku je ku zauna a gidanku, ni ma ki bar ni in zauna a gidana.
Ni ma in kika je gidan na ai Umma ba zan rasa abin da zan baki ba ko?
Tuwon dawa koko koko zaki dama min in sha. Gaya min abin da zaki ban a gidan malamin makaranta.
Halin so.
Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan na ranke ɓaci. Amma sai ki ɗau ƙafa ki tafi inda kin san wajibi ba a buƙatar ki a can.
Sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta.
Sabon shiri daga kamfanin ARA Movies shiri ne mai cike da nishaɗi da cin amana da sarƙaƙƙiya da kuma tarin soyayya ta amana.
Kar ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata.
Idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje.
Na tabbatar da cewa tana sona da gaske, kawai dai inda matsalar take shine uzurin dai wannan mahaifiyar tata. Ita fa tana takaiciya za a yi ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba.
Matuƙar kina mar addu'a, wallahi Allah zai azurta shi.
Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan.
Halin so.
Wata uwa ta raba soyayyar 'ya'yanta mata guda biyu saboda ɗaya na auren mai hali, guda kuwa tana auren malamin makaranta. Yakan bayyana so na gaskiya tsakanin ma'aurata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar YouTube mai suna Hausa TV Namaste. A daren kowace ranar Litinin da na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin da zarar an ɗaura. Halin so.
Sai dai ki zaɓa ko ni ko mahaifiyarki in dai farin ciki ki so ki samu a rayuwa.
In zaɓa ko kai ko mahaifiyata.
Halin so, halin so.
Labarin rayuwa, sabon shirin fim ɗin ARA Movie.
Ba zan iya jure ganin ki tare da wani kina hira irin ta soyayya ba.
To tun da karuwa ce ita dama ina ta san wata kima har tana rubuta maka text wai tana da ciki na wata 3 tana yi maka albishir.
Labarin rayuwa.
Ba gidana ba ne? Ni na kawo ki, ita ma ni na kawo ta, don haka zaman daram.
Ina so ki gaya mun menene mafita.
Za mu tura shi shafi na 5, yanda sai dai ya ji ana labarinsa, mu kuma mu yadda muke so a cikin wannan gidan.
Mijinta zai gano duk inda take.
Shi ne abin da na sani.
Dare ne fa Sumayya.
Eh, ka matsa.
Dare ne fa.
Matsa kawai.
Sumayya.
Ka matsa kawai.
Labarin rayuwa, labarin, ga labarin, labarin, ga labarin.